Da aka yi wannan sanarwa da mutanen da suka bibiye mu sun ji, kuma sun ji jawaban da muka yi. Na farko, jawabin da nake so yi ƙwaya ɗaya na farko shine, dama mu Ahlus sunna, inda kai Ahlus sunnan ƙwarai ne, to baka jira sai an yi muƙabala da Abdul sannan ka tabbatar da gaskiyar aƙidarka. Kun fahimta? Ba ma jira sai an yi wai muƙabala da shi wai saboda wai mu tabbatar da gaskiyar aƙidar mu. Dama ba ma kokonto, muna yin sa ne bil haƙƙi, da gaskiya. Domin duk wanda yake shakka akan tafarkin sunna, to daidai yake da shakka akan tafarkin musulunci baki ɗaya. Domin al-islamu as-sunnatu huwa al-islam, wal islamu huwa sunna. Musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci. Saboda haka zama ya gabata. Magana na biyu kuma jinjina ce, jinjina da fatan alheri zuwa ga zarata manyan malamanmu da 'yan uwa, musamman manyan malamai guda huɗu da aka yi wannan zama da su. Ɗaya daga ɓangaren Tijjani, Izala, Jama'atu Izalatul Biɗa a Iqamatus Sunna, shine Malam Kabiru Bashir. Jiya ana dab da shirye-shiryen zaman na kira shi a waya, duk da ban yi shakkan cewa ba da shi za a zama, saboda na san dole ne da shi za a yi wannan zama. Sai na kira shi a waya, ya ce yanzu ana nan ana shirye-shirye, lokacin zai shiga cikin gari, za je zan wasu bukatu, za mu je wa'azi fure huɗu ba can masallacin shugaban Izala na Abuja. Ya ce to da yamma in kira shi saboda mu tattauna. To ban samu na kira ba gaskiya, da na dawo cikin uzurori da yawa, sai ban kira shi ba. To kuma sai zuwa yau kuma na ga lalle din ta tabbata da shi za ya zama. Malam Kabiru Bashir ya wakilci ɓangaren Izalatul Biɗa ya Iqamatus Sunna. Malam kuma Dakta Rabiu Rijiyar Lemo ya wakilci ɓangaren Salafiya, ɓangaren Salafiya. Sannan Malam Abubakar Matsatai ya wakilci ɓangaren Tijjaniya, Allah ya kara musu lafiya. Sannan sai ɓangaren Kadiriya, Malam Mas'udu Hotoro, wanda ɗalibi ne kuma ga Abdul Jabbar ɗin, ya mai tawaye, ɗalibin shi ne, amma da ya fahimci ɓannan ta yi ɓanna, ya ce tafiya da ba za a jira tu da ni ba. Saboda haka daga baya sai ya ɓalle kuma ya zo yana masa raddi. To da aka zo zaman muƙabalan, sai ya wakilci ɓangaren Kadiriya, gidan su malam mahaifin Abdul Jabbar kenan, tunda dama ka san yayan shi yana daga cikin malaman da suke masa raddi. To shi Malam Mas'udu Hotoro matashi ne, to shi ya wakilci ɓangaren mahaifin nasu. To wannan zama, to jinjina zuwa ga wayannan malaman, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu lafiya. Wannan shine haɗin kai, kun fahimta? Wannan shi ake kira haɗin kai. To irin wannan haɗin kan ake so a yi makafaran duniya duka, kowane ɓangare banda ɓangaren Salafiya da Izala. Daga ɓangaren Tijjaniya da ɗariƙar da Kadiriya da ɓangaren Salafiya, ba wanda ba su saba ma juna ba a fahimta, ko ba haka ba? Kadiriya ta saba ma Tijjaniya a fahimta, ko ba haka ba? Tijjaniya ta saba ma Izala, Izala ta saba ma Tijjaniya, ta saba ma kuma Kadiriya. Amma da aka zo kan alfarman manzan Allah, to wannan ya wuce ka tsaya kana kare a ƙungiyar ka ta Izala ko ka ta Kadiriya ko ɗariƙar ka ta Tijjaniya. Domin dukkanmu da muke rikicin nan, akan wa muke rikicin? Ba akan manzala ba ne? Akan shi ne. Duk wannan rikicin da muke, in ka cire manzala, rikici ya kare. Amma a ke wannan rikicin. Saboda haka wannan haɗin kan da aka yi, to ya zama da cewa haɗin kai ne da ya kamata ya mamaye duka matsalolinmu. Ya zama da cewa idan za a tunkari kafirai kamar yadda aka tunkari wannan baƙin zindiƙin, to haka ya kamata a tunkari dukkan kafirai. Don haka wannan zama ya faranta mana rai. Kowa ya ga yadda zama ya wakana. A zama ya wakana An yi ma Abdul Jabbar tambayoyi wanda daga farko an tsara ka'idojin cewa ba a bar jama'a su shiga ba sai wanda aka bashi tag, ma'ana gwamnati ta yarda ya shiga, wanda bai da tag ba zai shiga ba. Ba a amince ma kowa ya ɗauki live stream ko live program directly ba, sai bayan an kammala sai a saki bidiyon. To duk wanda ya kalli jawabin, duk da yanzu na ga free a me sunan shi, dab da zan fitan nan na ga gidan rediyon Freedom ta saka ka complete na wannan live din. Na ga ina cikin kallo sai na kara lokacin sallah yayi, sai na yi save, na ce to na koma zan je saurara. Amma wasu guntu guntu sun fito da jawaban BBC Hausa game da wannan zama, wanda ya fara mashi tambaya na farko, Malam Dr. Rabi Rijiyar Lemu ya mai tambaya, wanda daga ƙarshe, daga farko ya fara ƙorafi, wanda na san dama dole ne wannan ƙorafin a yi shi, cewa wai minti goma goma da aka bayar mai kaɗan. A haka aka ƙare da rigiman, wai shi minti goma goma da aka bayar ya mai kaɗan. To na rantsi da Allah, in awa 1000 za a bashi ba zai iya kara abin da ake tambayansa akai ba, ba minti 10 ba. So da haka ana magana an baka minti 10, ka amsa mana abin da ake tambayanka. In ya so idan ba a gama ba, gobe a ci gaba. To amma ka zo kana ta rigima akan minti 10, kenan dama mafaka kake nema, mafaka yake nema ya laɓe. To haka abin da ya fara zurawa da shi shine minti 10 ya mishi kaza. Haka jawaban da ya ɗauko, ya ɗauko wai littattafai sama da 500, kuma ko ɗaya ba a buɗe ba, ko ɗaya ba a buɗe ba. To me za ka buɗe ka faɗa? Malam Kabiru ya mai tambaya, ka ce wata mata ta zo gaban manzan Allah ta yi masa kwarkwasa, aka ce buɗe wajen. A minti 10 ba za ka buɗe wajen ba? Wai minti 10 ya mai kaɗan ya buɗe wajen da inda aka ce mace ta zo ta manzan Allah da kwarkwasa kamar yadda shi ya faɗa. Ya buɗe wajen da aka ce wata mata ta zo neman buƙata wajen manzan Allah, annabi ya keɓe da ita, ya zina da ita kamar yadda ya faɗa. Ya buɗe wajen a cikin littafi, cikin minti 10 ya gagara ya buɗo, ta mishi kaɗan. Ko ba haka ba? Ka ce kaza kaza kaza. Malam Kabiru, Allah ya saka mishi da alheri. Ni na san duk cikinsu ba wanda yake tsoro irin shi. Tsoron shi don da aka je, tun da suka ga sunan shi a ciki, hoton shi suka yi ta yada suna maganganu a kansa, saboda ya tsaya musu a wuya. Kuma wallahi wannan Malam Kabir da kake ganin shi ajiyar Allah ne. Saboda wannan da ya tashi sai ya ce to kaga yanzu tun da ka ki ba da ansa, mu bari maka jawabi. Wannan hadisin da ka ce mace ta zo nan manzo Allah ta ce inni ina da buƙata a wajenka, ka ce wai annabi zuwa ya yi fasikanci da ita. Mahaifinka ya fassara haka, ya fassara a cikin littafinsa ma'anan hadisin garau, ba yadda kai ka fassara ba. To in za ka karyata, ka fara karyata mahaifinka. To sai kuma aka fara zazzara ido. To dama Allah ya faɗa mana cikin Kur'ani ba zai kuma yi ƙarya ba. Wallahi mu mun yadda, sai dai shi yayi ƙarya, Allah ba zai ƙarya ba. Kuma wallahi sunnatallahi ladi kad khalat min qablu wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnar Allah ce wacce ta riga ta gabata cewa zai dinga ɗora masu gaskiya akan makaryata har tashin duniya. Kamar yadda Allah ya ce qul ja'al haqqu, qul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batil, Allah ya ce wa ma yu'id. Qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Allah ya ce ka gaya musu kai manzon Allah, qul ja'al haqqu, gaskiya ta zo, wa ma yubdi'ul batil, ƙarya ba za ta iya motsi ba kamar yadda shi din ya kasa motsi. Wallahi in ka tara ilimin duniyan nan ne, in ba akan gaskiya kake ba, na rantsi da Allah dan islamiyya sai ya kure ka. Duk wannan yawan littafan wallahi a baki a banza suke tafiya tunda babu amfani. Kamar yadda kaji Allah ya ce kamar salil himari yahmilu asfara, kaman jaki ne ya ɗauki tilin littafai, ya san me ya ɗauka? Wallahi shi ma bai san me ya tara ba.
Dama mun gaya mashi wannan ranar muke jira. Qul jaa al-haq wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id. Allah ya faɗa a wani ayan ya ce inna lanansur rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya, sai ce wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce ba za mu gushe ba muna taimakon manzanninmu akan makaryata da waɗanda suka yi imani, irin su Malam Kabiru kenan. Akan makaryata Allah yake cewa hatta a nan duniya da kuma lahira su za su yi nasara. To saboda haka kaga yanzu ta tabbata alƙawarin da Allah ya mana, shi sa inna Allah, Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah yana ba masu imani kariya ko ta ko ina, da yadda za a bullo musu ba za a yi nasara a kansu ba. To saboda haka wannan zama da aka yi ya fayyace ma jahilan da ba su san me ake kira addini ba, sun gane cewa makaryaci ne. Duk wanda kuma ya ci gaba da bin shi a haka, to na rantsi da Allah ba inda zai dangana da kai sai jahannama. Bakin boda zai aje ka, kuma ƙarshe kiyama za ku yi wato sa'in sa da shi. Yanzu tun kafin a gama makabalan wasu 'yan iska, akwai wani ana ce mishi waye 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 waye, wani ya kira ni da zai ce malam ka duba shafin shi ka ji abin da ya rubuta. Maganganu ya ta rubuta kan alƙalin shari'a, wai alƙalin shari'an dama asalinsa ɗan daba ne. Alƙalin muƙabalan asalinsa ɗan daba ne. A so suke zama makaci irinsu. Da wannan tsinanniyar gidan wannan gidan rediyon nan na media Qibla FM, Allah ya la'ance ta, Allah ya rusa ta. Mun yi bayani akan ta. Kai ka ce inda ka san idan ka je ka leka gidan Qibla FM, kai ka ce ma shafin Abdul Jabbar ne. Yadda suke rubuta abin, suke bayanai cewa gashi kaza kaza. Mun yi saƙonni na ɗaya a kansa, na biyu na nan zuwa. Kuma su jira, Mala Asadus Sunnah ya sanarwa da ya ce a jira akwai bayanai da zai akan Qibla FM. Za mu ci gaba da mayar da martani akan ta sai mun kashe wannan shafin. La'anannan mutum ba a taɓa sanin inda yake ba, ko hoton shi ba a taɓa gani ba. Nan ne bayani kan wannan Qibla FM lokacin da matsala ta faru da ni da wasu 'yan wasan Hausa. Haka wannan shafi suka ɗauko bayanai na rashin adalci, da ya tashi kawai sai ya ɗauko karatun, ya saka karatun a shafin. Bayan ya saka karatun, to tun da ni ya san aƙida ta yi, kuma ga abin da nake faɗa da ita, idan adalci yake so ya min kan karatun da ya ɗauka tawa ya sa a shafinsa yana min raddi, wasu malamai kamata ya kira? Malaman bid'a ko malaman sunna? A ɗauko malaman sunna ɗan uwana ya sharhi a kai mana. Da ya tashi sai ɗauko wani malami ɗan Kala Kato, sai ce wai ya yi sharhi akan maganganun da na yi akan wani ɗan wasan Hausa, daidai ne addinin Musulunci? Kai ka san ai ba za mu adalci ba. Wannan ɗan ƙala katan da ya dinga hawa ta inda yake hawa ba ta ne yake sauka ba, ta inda yake hawa, haka saka ɗauki wajen kusan awowi 3 suna bayanai a kaina. Sai da aka yi sati ana program a kaina. In an ɗauko wannan malamin gobe a ɗauko wani, haka ya dinga yi. Ni na ce wannan mutumin ko kuɗi aka ba shi ne. Daga baya wani yana nan manta in saving namsa da ina nan masa sai ne missing. Yana Sudan, ɗalibi ne har yanzu yana Sudan yana karatu. Ya kira ni ya ce sun yi magana da mai Kibla ya fanci abin da ya bai kyauta ba. Ya ce na gaya masa bai kyauta ba, haka ya kamata ya ba, kamata ya neme ka ya ji ta bakinka, sannan ya nemi malaman da suke da aƙida ku ɗaya ya ji ta bakinka, ya ji ta bakinsu. Daga nan wasu ya ce mishi to ai haka ne, to yanzu ya kamata ka gaya ma malam ya ba mu lokaci mu tattauna. Sai na ce ka gaya mishi ba zan zo ba, ba zan zo ba, saboda inda adalci yake so ya min tun farko ai ya kamata ya nemo ni. To yanzu kuma yanzu ya ce min me? Kuma ina sanar da cewa ya ma Asadus Sunnah rashin mutunci a wannan shafin, sannan ni kuma in je? Ta ce ba zan je ba, ku gaya mashi ba zan je ba. To tun da ya ji na ce ba zan je ba sai ya ci gaba da yi. To yanzu tun da aka fara wannan batun magana muƙabala, in ka ga irin cin mutuncin da ake ma Ahlus sunna, har ina mamaki wasu Ahlus sunna je wasu na program a shafin.
Ni tun a wannan lokaci ce na ce ba zan je ba, ba zan je ba. To za ka ji wasu daga cikin makiya in an zo an magana sai a ce wai kai malam ka ce mu haɗa a Ƙibla FM. Na ce to ba zan je ba. Ai ga Sarki Zaki nan, shafin shirar Rasulul Amin, babu adalcin da baya mana, kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Amma idan wata matsala ta faru da ɓangaren Izala ko wani malami ya yi kasa'ul da baka ya wani maganganun da kan mutane ya buga, sai ya nemo malamin suna ce me zaka ce akan abin da malamin nan naku ya faɗa. Haka yake yi. Idan wani ɓangaren malamin ɗariƙa ne ya yi wasu maganganu ahalus suna suka yi ca, sai nemo malaman ɗariƙa ya ce me za ku ce akan wannan. Haka yake yi. Shi yasa gashi nan shafin shi yana nan yana ta albarka na ta tafiya a cikin shafin, saboda ya sa gaskiya. In banda daga baya, in banda a kwanukan baya da wasu suka so su sa san rai su juya mai tunani, daga baya ya tsayin daka a kai kan cewa dole a tafiyar da shafin bisa tsari na adalci. Muƙabala nawa aka yi a shafin? Ni kaina na gabatar da program a shafin. Wasu abubuwa ne in sun yawa, an ce a zo a gabatar da program sai in ce abubuwa sun yawa, ko kuma inda dama wani lokaci mu yi, wani lokaci sai ya neme ni ba. Kamar misali akwai maganganun da na yi akan su 'yan Tijjaniya da suka yi magana akan Malam Sheikh Nasiruddin Albani, wasu maganganu da suka yi, sai na ce to in wannan maganganun ne akwai shi a littafin malamin nasu, sai na ɗauko na yi bayani. Sarki Zaki da ya ga wannan littafin a hannuna na bayani, sai kira ni ya ce dala ina so ka zo kai program akan bayanin da kai ka haska wa mutane. Kaga ɗan ɗarika Tijjaniya na ma soke a bayyana gaskiya. Amma wancan mutumin zargin da muke masa na farko ɗan Shi'a ne, na biyu kuma muna zarginsa da cewa yana mai Yahuda aiki, akwai mutanen da suka turo shi. Saboda a halin da ake maka yanzu yana zaune a Amerika ne, tun wannan abin da ake duk wannan bala'in da yake Amerika yake zaune, kuma mutumin Ghana ne. Shi ba Sarki Zakin ai mutumin Ghana ne, Amerika yake zaune, amma yakan koma gida lokaci bayan lokaci. A Amerika yake zaune. To shi ma wannan shafin muna in akwai wani da mutane za ka ga sun zo marasa tarbiyya, in ana gana sai ya ga mutum ko ya zo ita zagi, ita cin mutunci, ya ce kaza. Wannan matsalar ka ce ni wallahi zan faɗin siya, in mutane za su daina saurare na daina, amma ba sai na faɗa. Shi yasa nan ka zo abin ya ma zafi ka fi da ka zo shafin mu ka zo kana hauka ka ce ba haka ya kamata ba, ka tafi. To saboda haka wasu suna nan da an yi magana sai ga sun zo sun ce ai kaza, ina nema in cima Fu'adu Umar mutunci, ina nema in kaza, ina nema in kaza. Shi kuma da ya je ce yana kare masu zagin manzo Allah ba. To saboda haka za ka ga mafi yawanci masu program a shafin yan Shi'a ne, yan Shi'a ne. To saboda haka yanzu mu abin da ya zamana da zaman nan da aka yi, ku je ku bibi complete abin da aka tattauna. Ku je ku bibi complete duk tambayoyin da aka masa bai ba da ansan ko ba ɗaya ke. Sannan na biyu, BBC Hausa sun tattauna da shi cewa shin yanzu ka janye abin da kake faɗa? Ce shi bai janye ba tun da ba a nuna mishi gaskiyan ba. Amma yanzu an neme ka nan gaba za ka zauna, ya ce zai zo zauna. To mu dai saƙonmu na ƙarshe zuwa ga gwamnatin Kano, na farko dai Allah ya saka mata da alheri. Duk wanda suka yi ruwa suka zaki wannan zama, Allah ya saka musu da alheri. Amma na ga abin da muke faɗa shine tunda ta tabbata dai mutumin nan bai da gaskiya, to ba shiru za a yi ba, a hukunta shi. Shine magana, a hukunta shi. Domin hukunta shi shine zai sa a samu salama. Wallahi bayan irin waɗannan cin mutuncin da yake manza Allah ne ake ta samun masu zagin annabi suna ta ƙaruwa. Ko ba haka ba ne? Yanzu nan a Sokoto ana nan ana ta kes, wani ya zagi manzo Allah, jiya muka yi bayani a Sokoto. Malam Bello ya bai ce to shi dai wanda ya zagi manzo Allah nan na Sokoton nan, wai shi bai san cewa a Sokoto yake ba ne. Ya ce mu kashewa muke in mun kama shi ma Abdul Jabbar da yana nan da tunan mun kashe shi. Ce mu kashewa muke. A to Sokoto kai jinin jihadi ne fa, jinin Sokoto. Sokotawa fa kai fa ba wasa ba. Billahi lazi ba wasa. Muna gaya muku duk mutumin da kai ko shehu zaka je ka zaga a Sokoto, Shehu Dan Fodiyo, wallahi ka shiga uku. Bare ka zagi manzo Allah.
Shi ma ai shehun ai daraja manzo Allah ya ce. Eh, ko ba haka ba? To mu muna faɗin wannan saƙon ne saboda lita'iyaha uzunun wa'iya, lita'iyaha uzunun wa'iya. In mutum ya ga dama ya bi gaskiya, in ka ga dama ka je ka ci gaba da bin san ranka. Afara aita man ittakaza ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmin wa katama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawatan faman yahdihi min ba'dillah. Yanzu baka ga mutumin da yake bin soye-soyen ransa ba, fa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi akan ilimi, ya zo ya sha makance ganinsa bai ganin gaskiya, ya toshe kunnensa ba inda gaskiya zai biya shiga. To abin da muke faɗi ga dukkan malamai, duk wani malami idan yana da'awa, na farko ka riƙa lura da abubuwa guda biyu, in baka yi yaƙi da su ba za su kai ka sabaro ka. Abu na abu biyu, duk wani malamin da yake da'awa, ko na sunna ne ko na waye, wani malamin ko a wani ɓangare yake, in dai bai yaƙi da abu guda biyu to zai hallaka. Kuma sai da Allah ya gargaɗa annabawansa kan abu guda biyun nan, gargaɗi ya musu kan abu guda biyun nan, shine arriya wal hawa, neman son yabo da neman shuhura da neman ka ɗaukaka da neman a yaba maka da neman ka nuna kafi kowa ƙwarewa, to za ka hallaka. Shine maganan da Allah ya gaya manzo Allah cikin suratul Ghafir. Allah ya ce wala qad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min al khasirin. Bal illaha a'budu wa kun min ash-shakirina. Allah ya ce wala qad uhiya ilayka, kai manzon Allah mun yi wahayi gare ka, wa ila allazina min qablika, da annabawan da suka gabace ka, cewa la in ashrakta, wallahi idan kai min shirka, wannan shirkul asgar shine riya, ka nemi yaban mutane, ka nemi ka nuna kafi kowa ƙwarewa. Allah ya ce la yahbatanna amaluka, da aikinka ya lalace, sai mu lalata aikinka, lamuran zai lalace, lamuran. Sannan wala takunanna minal khasirin, za ka kasance daga sahun masu hasara. Balillah a'budu wa kun minash shakirin, ka ce Allah ne ko zan bauta mawa, sannan zan kasance daga cikin masu gode masa. Kaga wannan gargaɗi na farko kenan. Sai gargaɗi na biyu shine son zuciya, sai ka yaki da son zuciyanka. Wani lokaci idan ka ga yawan mabiyanka da yawan masu maka kabbara sai su sa ka zame. Wasu malamai sukan ɗauki irin wannan matakan. Allah ya ji kan malam haifan ba dan ya mutu ba. Wani lokaci idan ya ga kabbara ya yi yawa sai ya tsaya sai ya shiru, in kun gama sai ya ci gaba, saboda yana tsoron kar wannan kabbaran ta lalata aikinsa, kan wannan kabbara ya lalata aikinsa. Ka sa yawan koza kurzantawan mabiyanka da yawan wanda suke kasan za su tun ana cewa dukan ba wanda ya fi ka, a ce to wallahi duk Najeriya, kai tun ana duk Najeriya aka ce duk duniya, ko ba aka ba? Bayan an ce duk duniya aka ce ma tun da aka yi musulunci ba a taba samun wanda ya mata hidima kamar Abdul Jabbar ba. Haka suka faɗa, ba wanda ya musu gyara. Wani ma cewa ya ko mala'ika bai sai nuna ma Abdul Jabbar bincike ba. Kuma wannan mutumin da ya wannan abin ya ce shi ɗan ɗarikar Tijjaniya ne, amma yana raba ma Abdul Jabbar abin da yake. Tuni yan ɗarikar Tijjaniya suka fito suka ce to ba namu ba ne, kayi can kai ma, kai ma kayi can. To wannan son zuciyar ne shi kuma Allah ya gargaɗi Annabi Dawud da shi, yace ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayn nasi bil haqq wala tattabi'il hawa, sai ya ce fayudillaka an sabilillah innal ladzina yudilluna an sabilillahi ulaika lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Ya ce ya kai Dawudu, lalle mun sanya ka khalifa a doron ƙasa, ka yi hukunci tsakanin mutane da adalci, kakka bi san ranka. To wallahi in malami ya bi san ransa, in kaga malami ya halaka, to cikin ɗaya an yi biyu, a cikin biyu an yi ɗaya, ko dai ya bi san ransa ko kuma wa riya da neman shuhura ta halaka shi. To mutumin nan duka ya hada, saboda mutanen nan sun zo sun kuzanta shi. Ai lokacin da ya fito ya rena kansa, lokacin da ya taho za a je a yi makabalan, wallahi sai da ya rena kanshi.
Domin mutanen nan suna cewa Allah ya kare ka, shiru yayi, ba kamar yadda yake yi a can ba. To saboda haka wannan zama da aka yi ya tabbatar mana, kuma mu mun sani duk wani a ƙasan nan in kana da wani ilimi da zaka fitar, na rantsi da Allah su Dan Fodiyo sun riga ka sanin wannan ilimin, sun gabace ka kan da abin da kake so ga wannan. Amma me yasa su ba su yi hukuncin kai da kai ba? Dan Fodiyo littafansa cika suke da yaban sahabban manzo Allah, cike suke, ka je ka karanta. Mun sha kawo wannan baitin, duk wanda ya karanta littafin Tazyinul Waraqat na Abdullahi, yana ga Bello ne, Abdullahi Bello, wato ainihin Gwandu, ba ala Abdullahi Gwandu, da ya tashi wajen yaban manza Allah ya rugura wanda Dan Fodiyo a lokacin nan da ya tashi bayan ya yabi manza Allah, da yake kawo jihalin labarin jihadin Dan Fodiyo, yana cewa a cikin baitinsa bayan ya kawo labarin sai ke cewa wato ainihin rijalullahi ansarur rasul huwa dirgamu summa humu shibulu hum kada ru'usal kufri qat'an bi asyafin ta'ulu laha nusul. Da ya zo da ka ƙarshe da ya kawo baitin, inda ya fi birge na a baitin sai ce biyumnihim nazalna fi amani wa zillun la tutawiluhu zululu. Sai ce da irin wato ƙoƙarin sahabbai ne, da irin abin da suka yi na alheri yau muka samu kanmu cikin wannan alherin. Wa zillun la tatawiluhu zululu. To kun ji abin da suka yi. To saboda haka muna na akan san sahabbai da Ahlul Baiti baki ɗaya. Mu muna son su, mun hada su duka. Wanda ya ce ba za a so sahabbai ba sai dai a so Ahlul Baiti, mun gaya masa to dole ka hada da sahabbai, saboda ilimin da suka zo da shi daga wajen manzo Allah. Ya ci mutuncin Sayyidina Umar, ya ci mutuncin Sayyidina Abubakar, har yana cewa inda Sayyidina Ali zai da duniya ce mashi Sayyidina Abubakar kafiri ba musulmi ne, wala bai kuma kallon sa a matsayin musulmi. Yaushe Sayyidina Ali ma zai haka? Sayyidina Ali yana girmama Sayyidina Abubakar. To da haka wannan shine saƙon mu, kuma muna nan muna jira. Kuma wallahi da'awar Abdul Jabbar da ikon Allah ta mutu rumus kenan. Kuma duk wanda yake ganin zai gwada ya taso. Akwai wasu ƙananan yara da suke nema su to mun kashe ubanku ma sora ku ba za ku yi komai ba tunda mun kashe ubanku. Akwai wani yaro wawa dan Sokoto yana nan, wani wawa, in kana kallon shi kai kasa akwai yaranta a tare da shi. Yana nan zai ga kima uban rawani aka, hatta sunan Sahih Bukhari wala bai iya kira da kyau, sunan littafi wannan bai iya kira da kyau, amma wai shine wai zai zo ya faɗa. A wai lokacin har yana kalubalanta Asadus Sunna, wai in Asadus Sunna ya zo billahi lazi sai ya sa shi rawan, wai shi Asadus Sunna ya fito sai muƙabala. Wallahi na rantsi da Allah, lokacin da Asadus Sunna ma ya fara karatu na ga yaron nan ba a haife shi a duniya ba, a haife shi ba. Bare ka ɗauko rigimar da'awan kuma. A'a, karatu lokacin da ma ya fara rigimar da'awa ba a haife shi ba, bare ka ɗauko kuma lokacin da ya yi karatu. Amma yaran nan sun taso, akwai su suna nan, su biyu ne marasa kunyan.
Ma shi ɗaya ma ya ce ya fi Ibn Taymiyyah.
Eh,
Ɗayan ya ce ya fi Ibn Taymiyyah ilimi.
ɗayan eh.
Sokoto ba. Ya ce sun fi Ibn Taymiyyah ma.
To billahi lazi tunda a Sokoto yake kiyaye, dan Sokotawa ba su da wasa akan sahabbai wallahi. A nan Kano ne ake siyasantar da abubuwan, amma Allah ka je Sokoto kai wannan abin zaka sha mamaki. Za ka yi shi ma din da kake gani yana iskancin na a gida yake boyewa yayi. Da zai fito ya ce zai yi wannan abin, su fito su bayyana su gani. Ka tambaye Abdul Jabbar me yasa har yau bai iya zuwa Sokoto, dan sun ce wallahi idan ya zo sai sun kashe shi. Kuma in yana ganin ƙarya ne ya tafi, wallahi zai sha mamaki. To kuma saura kuma wanda su suka ɗaure mai gindi 'yan ƙasashen waje. To kun ji kwangilanku da kuka bayar ta rushe, ku nemo wani. Ko kuwa shi bai iya ba, ku nemo wani. Dama an ce Zakzaky aka ba ma, to shi kuma abin ya kasa. To an samu na biyu. To ku nemo wani kuma, shi ma ku nemo shi za mu bige shi, ku sake nemo wani mu sake bigewa. Wallahi tun da aka yi duniya ba a taɓa samun wanda suka kara da ahalus sunna suka sha ba. Tun da aka yi duniya kuma ba za a samu ba har a tashi duniya. Wannan sunnan ta annabi, dama annabi ya faɗa da daɗewa, yake cewa ba za a gushe ba ana samun masu yaƙi da rashin gaskiya da yaƙi da bid'a. Annabi ya ce har kiyama ta zo tan suna nan akan wannan, ba za ku gushe ba suna wannan. Su ne ake kira ta'ifatul mansura.
Firqatun najiya. In ka sauka daga sunna ka ɓace. Yasa kullun lailan wani hara karantar da mutane muke, su ku kullun rigima suke ɗebowa, sai su ce ku zo ku kare. Allah ya ji ka Albani Zaria ya ce abin da yasa suke ɗebo wannan rigimar saboda su daƙile ku daga karantar da mutane. Me yasa yake neman manyan malaman su tanka shi banda yaran? Saboda manyan malaman suke ba mu ilimi. Kaga idan ya shagaltar da manyan malaman da shi, to an haramta mai ilimin da za mu samu. Wai shi da tasari rijiyar lemu yake so ya zo. Su malam ba ma wanda ya rena irin Sheikh Abdul Wahab. Ya rena Sheikh Abdul, ban san me yasa. Wai yana ce mashi wa foreigner. Kai da ba ɗan ƙasa ba. Kai ma abu silsilan ka, kai ma ba ɗan ƙasa ba ne. Abu silsilan naka a gani, in kowa ma aka bi silsilan shi, kowa zaka jin da ya fito. Wai yana zagin Sheikh Abdul Wahab, yana cewa ba ɗan ƙasa ba ne. Malam Sheikh Abdul Wahab ya taɓa kira na kwanakin ina bacci, sai na tashi na ga miss call nashi. Da ya kira ne, da na tashi na ga miss call nashi, sai na buga masa waya. Sai ce, "A ustaz, ya aka yi ne? Na daɗe ina neman ban ka ba, ban samu ba. Ya abubuwan ne ya kaza." Allah ya muku albarka. Kun sa mutumin nan a gaba, Allah ya muku albarka. Ya ce kana cikin coalition na abin da ya shafi manyan malamai matasa na Kano? Na ce ba na ciki. Ce kai ma ka shiga ciki. To shine na nemi namban Malam Kabiru Bashir na kira shi, ya ce dama ina so in kira ka, amma lokaci ne kuma ban samu ba, amma ka yi haƙuri. Ya ce ya kamata a ce mun yi group saboda irin yan iskan nan in sun taso mu musu one below seven die. To zan dira Kano insha Allah wata rana. Amma yanzu insha Allah zuwa bayan sallah za mu je garin Bauchi. Nan ma akwai babban malamin, Malam Idris Abdulaziz, ya mana muhimmin gayyata. To za mu je nan ma za mu sauke mai wasu 'yan bida'an nasu. To in mun dawo insha Allah za mu je Kaduna. Da Kaduna insha Allah in mun natsa, to za mu yi tafi Kano insha Allah. Ni zan je Kano ne kawai ba don kuma saboda in je in jinjina ma wa'annan malaman dawo. Abin da zai kai da Kano kenan. Ban taba zuwa Kano ba. Ban taba zuwa ba. Ban taba zuwa ba. A da dama wasu na ce, na ce kuma mutane in ka kasa mutane kashi 10, kashi 9 sun ɗauka a Kano nake. Wasu sun ce to ai rigima irin ta Kanawa ne yasa muke ɗauka a Kano nake. To ni ba dan Kano ba ne, ban taba ma zuwa Kano ba. To saboda haka mutanen Kano muna jinjina muku. Ka san Kano dole sai an hada da ita. In baka hada gari, in baka hada da Kano ba akwai matsala. To Kanawa mun jinjina muku. Eh, Allah ya sa mu dace. Lokaci ya tafi ko? Eh, za mu iya yin karatu? Eh? Ba za mu iya yin karatu, lokaci ya tafi ko? Ko zuwa minti 5 ba. To da abin so bai karatun littafin Riyadu Salihina, to kun ga bayanan mu sun tiki akan wannan. Eh, akwai sauran bayanai, ba mu gama bayanai ba. Wato sauran bayanan sai zuwa gobe ne. Su kuma zuwa gobe masu bin mu online ku ci gaba da mu, za ku ji sababbin bayanai. Saboda mun san maganganu za su fitowa ne, duk wanda kuma ya fito magana an mun ga ya cancanta mu mai mishi da ansa, za mu mai da ansa.
Ba zo nan mana gobe nan.
Eh?
Gobe ai mana gobe nan.
A ai muna da karatu a Jukwai. Muna da karatu a Jukwai gobe. Kuma kaga yanzu sallah ya zo, dole akwai bukatan kowane guri su samu a saboda yanayin maga wida na gari ana samun ruwan sama. To saboda haka in Allah ya da zuwa gobe mun san akwai mutanen da za su taso. Wallahi idan ka je ka bi shafin ɗaliban Abdul Jabbar, in ka ga irin cin kashin da ake ma hadisan manzo Allah, kare ba zai ka gane ba. Akwai shafin da dole na haƙura na daina bi. Saboda me? Idan na kalli wani rubutun sai in kasa bacci wani lokaci. Saboda abin yakan zo mar nan ya tsaya mu. Kuma da yawa daga cikinsu wasu 'yan boko ne, ba su karatun addinin sosai ba. Daga cikinsu akwai wanda ma shi kwata-kwata yana kusan yana inkarin samuwan Allah ne. Kwata-kwata kusan yana inkarin samuwan Allah ne. Za a ga hatta abin da Yahudawa ma sun tabbatar da shi addini ne, sun tabbatar da shi cewa gaskiya ne addinin musulunci, za a ga suna inkarinsa. Wasu maganganu na yin sa nan, akwai wasu suna nan makiya Allah. Za haka akwai wani malami shi ma da ya ce wai me ya amfanin muƙabalan ana Abuja yake, ba sai na kira sunan shi ba. Wai ba kowa akan ra'ayinsa.
Akara makalla.
Eh?
Assalamu alaikum. Ko da su kuma yan bidiya ko da suna dan ganin cewa rashin mukabalan da Abdul Jabbar kamar shi Abdul Jabbar ya kan gaskiya ne.
To yanzu ba ta tabbata ba. To ni wallahi aho.
Babu wani, ina gaya muku, babu wani mutumin da zai shakkan akan abin da muke kai sai wanda yake da datti a cikin zuciyarsa ko bakin jahilci. Ahlus sunna baka kai shakka kan abin da muke kai. Wallahi lokacin da aka ce an daga muƙabalan nan na farko da aka saka an daga, idan ka ji yadda jama'a ke turo min message, inda ka san ni na daga wannan muƙabalan. Maganganu ko yake, to malam kun je kun yi kutun kutun kaza kaza kaza, dama kun san ba a wannan ma da gangan ya turo min message, dama kun san ba ku da gaskiya kuka cewa zuwa makabala, mun gano ku, daga yau ma na bar ma izala, na koma tafiyan Abdul Jabbar. A wancan lokacin haka aka yi, akwai wanda duk suka yi haka.
Wallahi Allah ni ma abun.
Dama haka Allah yake lamarin sa, saboda ya bayyana muku waye munafikai. Ba haka Allah ya faɗa ba? Allah yake cewa wato ainihin wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa iza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah wala in ja'a nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum. To tunda kun gudu, to yanzu mun gama da shi, ku dawo, ku dawo. In ba haka ba sai ya dangana da ku daga jahannama. Annabi ya ce ƙarshen duniya za a samu du'atu ala abwabi jahannama. Malamai ne zaka same su, annabi ya ce sun tsaya kofan jahannama suna kiran mutane. Annabi ya ce duk wanda ya karɓa musu, ya amsa musu kiyan, za su jefa su cikin wutan. Amma na rantse muku da Allah, tun da aka yi Najeriya ba a taɓa samun mutumin da ya ci zarafin annabi irin Abdul Jabbar ba. Ka ba mu kunya, ya ba mu kunya. Wallahi kiristoci da yawa sun yana supporting nashi, suna cewa oh, good work, abin da Abdul Jabbar yake yayi kyau, yana bayyana abin da musulmai suka ɓoye. In kaga yadda kiristoci ke bin shafin shi suna supporting nashi. Yanzu abin da Abdul Jabbar ke faɗi yanzu kiristoci suna ɗauka suna hujja da shi a shafukansu. Ko ka san cewa akwai wanda ya kira ni kwanaki live muke magana, kirista ne, pastor ne, a nan Kaduna yake. Da ya kira ni a waya, daga baya sai na goge bidiyon saboda wani hikima na sa na goge bidiyon, saboda bai bari na saki bayanan ba ya katse. To kuma wani idan ya saurari bayanan zai zama shubha, sai daga baya sai na yi jawabi. Da ya kira ni sai ce, akramakallahu, kana accusing namu akan addinin mu na kiristanci, zan maka wani tambaya, shin annabin ku ba ana ba mu labarin cewa ya auri yarinya s ɗansa ba? Babu wannan a cikin Qur'an? Nace babu, ƙarya kake, babu. Yace babu cikin Qur'an? Nace babu. Ai na je ɗebo irin wa'annan hayaniyan Abdul Jabbar ya je ɗebo, ya ce Qur'an kuma wannan kissan ne ta Zaidu, ita ya ɗauko ya juya ta. Nace jira amma bayani, sai kashe waya. Na kira waya, a shi ya block the number. Amma abin da suke ya ta annabi ya auri matan ɗansa. Kaga in baka je ka karanta conflict kistan ba, saboda a tarihi ana ce mashi Zaid bin Muhammad. Amma da Allah ya tashi, saboda kar a zarge shi da irin wannan, sai saukar da aya sukutun yana cewa ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah. Da ya zo ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad bai zama baban kowa a cikin ku ba, uba ba ne wajen ku, shi manzo ne gare ku. Daga nan sai aka daina kiran Zaid bin Muhammad, ana kiran shi Zaid bin Harisa. Wai ashe su sun riƙe wancan ya auri matan nansa, tunda kaga wancan cewa Zaid zai saki mata annabi zai aura saboda a rushe wani tabanni, wannan mun sha yin bayani a nan wajen. To saboda haka wannan suka ɗauka suka dinga cin mutuncin addini. Kuma ka jira duk wani abin da an rara kar kafirai za su yi nan gaba, da hujjan Abdul Jabbar za su yi hujja da shi nan gaba. Ka jira ka gani, saboda tun bai gaya musu ba ya gaya musu, ya ba su liket ɗin da za su riƙa cin mutuncin addinin musulunci. Allah ya shirye da mu, Allah ya mana taufiki. Karfe na kuke sallah? 8.
Ƙarfe 8 da minti 10.
To saboda haka ina ga lokaci yayi, akwai buƙatar mu tsaya nan. Idan a kira sallah, idan akwai sauran ko kuma akwai sauran ba akwai mai tambaya kafin a kira sallah, saboda live ake yi. In akwai wani mai tambaya ya tambaya, an ba mai tambaya to sai mu dakata da karatun nan sai zuwa wani satin an shiga sallah ko?
A ba shiga sallah ba. Saura kwana 5.
Ok, ya zama saura kwana 5 ko?
Kwana 4.
Insha Allah to zuwa wani satin sai mu zo mu yi asalin karatu cikin wannan littafin ta Riyadus Salihin Rawdatul Muttaqin. Babu wani mai tambaya ko da karin bayani, neman karin bayani ko? To malam wasu zo ka kira sallah, kai kuma malam Kabiru ka yanke mana lafi ɗin nan. Mun gama.